Yadda ake daɗewa a kwanciyar aure. Barka da zuwa Hausa Online. Muna roƙonka, idan kai sabo ne a wannan tasha ba kai subscribe ba, muna roƙonka da ka danna subscribe. Idan kuma kai ba sabo ba ne kuma ka daɗe a wannan tasha baka danna subscribe ba, nan ma muna roƙonku da ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau za mu muku bayani kan yadda ake daɗewa a kwanciyar aure. Kusan duk mutum ɗaya a cikin uku suna fama da saurin yin inzali ko kuma saurin gama saduwa ba a lokacin da matarka ko mijin yake so ba. Duk da cewa akwai magunguna da za a iya amfani da su wajen magance wannan matsalar, amma akwai hanyoyi da dama idan mutum ya bi zai sami sakamako mai kyau insha Allah. A taƙaice dai za mu tattauna akan hanyoyi guda uku. Hanya ta ɗaya, ka gano tsakar fisi. Akwai wata tsoka da ke tsakanin mafitsararka da kuma duburarka. Idan kana son nemo wannan tsokar ta fisi, za ka shiga banɗaki ne domin yin fitsari. Kana cikin yin fitsarin sai ka yi ƙoƙarin tsayar da shi. Wannan tsokar da ka yi amfani da ita wajen tsayar da fitsarin ita ce tsokar fisi da ake magana. Ka ba wa kanka lokacin domin da dama wannan tsokar ta hanyar motsa. Aƙalla yana da kyau ka motsa 15 a rana domin ya taimaka maka da dare. Hakan zai taimaka maka wajen kiyaye lokacin da kake son yin inzali. Hanya ta biyu, ka tsaya daga saduwa. Akwai mutanen da suke buƙatar su daina saduwa na wani lokaci. Ku yi magana da matarka sannan kuma ku tattauna da likitanka akan matsalarka. Amma bana nufin ka daina kula matarka ba. Za ku dinga wasa na soyayya amma kuma banda saduwa. Hakan zai na koya maka yadda za ka zauna cikin farin ciki ta hanyar ɗauki wa matanka cewa dole sai kun sadu. Hanya ta uku, ka kwantar da hankalinka ko ka rage sauri. Ku yi wasa kafin saduwa. Saduwar aure wani irin abu ne mai ban mamaki. Kowa ya sani cewa namiji yana yin duk wani abu domin kar ya yi inzali da wuri. Ita kuma macen tana yi duk wani abu domin ta yi inzali da wuri. Saboda haka ku dinga wasanni kafin saduwa kamar sumbata, amfani da baki da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Hakan zai taimaka wajen ba wa matarka gamsuwa. Za mu dakata daga nan. Ga duk mai son labaran jima'i a koda yaushe sai ya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe, Hausa Online.